النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا. يا هلا بمن حضر منتدى له الفخر، جيدكم طل القمر يا كرام يا برر. أشرق النور وبان مرحبا بمن أتانا أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallon tashar Wisal Hausa TV a ko'ina a faɗin duniya, ina muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkamu da wannan lokaci, kuma barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon zagayen na wannan shiri naku, shirin Bako na Musamman, shirin da kamar yadda kuka sani yake ƙoƙarin gayyato muku a mutane waɗanda suka yi fice a fagage daban-daban na rayuwa domin tattaunawa da su don amfana da irin gogewarsu da ƙwarewarsu a ɓangarorin da suke. A wannan shirin a yau ya karɓi bakuncin Malam Muhammad Lawal Maidoki, shugaban kwamitin zakka da wakafi na jihar Sokoto. In masu kallonmu za su iya tunawa, Malam Muhammad Lawal Maidoki dai ba sabon zuwa ba ne ba ga wannan tasha, mun taɓa gayyata shi a wasu lokuta a baya. To amma dai wancan lokacin mun tattaunawa ne akan, ko kuma mun mai da hankali ne akan wani abu daban. Wannan lokacin kuma insha Allah za mu mai da hankali akan wani abun daban. Amma kafin mu shiga cikin tattaunawar mu, bari mu malam barka da zuwa. Akramakallah, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To a wancan lokacin, wancan zuwan da ko kuma wancan ziyarar da Malam Muhammad Lawal Maidoki ya kawo mana a wannan tasha tamu ta Wisal, in ba manta ba mun mai da hankali ne wurin tattaunawa akan abin da ya shafi zakka da irin yadda suke gudanar da ayyukansu na tattarawa da raba wannan zakka a jihar Sokoto. A wannan karan kuma Allah da za mu mai da hankali ne akan ɗayan ɓangaren na ita wannan, ko kuma na shi wannan kwamiti nasu, wato shine abin da ake kira waƙafi. To amma kafin mu shiga kai tsaye cikin maganar ko kuma bayani akan abin da ya shafi waƙafi, za mu so malam ya yi mana shimfiɗa akan wato ayyuka na taimakon al'umma, matsayin irin waɗannan ayyuka na taimakon al'umma a cikin addinin Musulunci gabaki ɗaya, tunda shi wannan abin da ya shafi waƙafi da zakkan ma gabaki ɗaya wani nau'i ne na ayyuka na taimakon al'umma. To za mu so mu ji a meye matsayin irin waɗannan ayyuka a Musulunci. Allah shiga ta mana.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yan uwa musulmi, wannan al'amari na taimako ga al'umma a wannan hali da muke ciki yanzu ya kasu kashi biyu. Akwai taimako na al'umma wanda Allah ne ya ce a yi, kuma ya mai da shi tilas a yi. Kuma akwai taimako na al'umma yanzu wanda zamani ya zo da shi da mutane suka ɗora ma kansu ko kuma suka ɗora ma wasu. To inda bambanci yake a nan shine shi musulmi yana yi don neman yarda Allah, shi kuma wanda ba musulmi ba yana yi don neman biyan wata buƙata ko kuma a ce aikin baban giwa. Ma'ana dai yana yi ne don a ce ya yi don neman suna ko kuma ya dai kawai don a ce ya yi, amma dai maganar wani sakamako na lahira ba shi yake nema a kansa ba.
Kuma wani lokaci za ga wani shi yayin ne kila ba dan a ce yayin ba, Kawai dan dai shi in ya taimaki wani yana jin daɗi a zuciya.
Eh, to kaga duka dai manufa dai su ne kashi biyu, kuma za a samu manufa da yawa wurin wannan ba da wannan taimakon don a cimma wata manufa, ko kuma don dai mutum ya ji ma tausayi.
To kaga duk dai ba dan Allah ba kenan. Eh. Gaskiya ne. Eh, amma duk
Akwai wanda kawai tausayi ne za su ji ma su bayar a matsayinsu na ɗan adam, su yi misali irin bai neman ko ga kowa, bai neman komi, shi dai yayi ne.
Bai neman wani lada a wurin Allah ba dan Allah.
Ba ka gani yanzu cikin tura sai wani ya ce zai mutu bai da magadi, amma ya wasiya ya ban ma kyanwa, mu ga Sakkwato sai mu ce Musa, ya ban ma kyanwa duk abin da maka da sauransu, ko kare ko wani abu.
Eh. Duk abin da ya bari na gadon. Mm.
To ala halin shi wannan taimako na Allah, wanda shine mahiyawancin musulmi ke yi don su nemi yarda Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma su samu amincewa shi, kuma su samu kyakkyawan sakamako nan duniya, kuma su samu kyakkyawan sakamako gobe lahira, wanda ƙolinsa shine aljanna.
Mm.
To a cikin shi ma namu na musulunci ɗin ya rabu rabuwa biyu: akwai na dole, akwai kuma na ganin dama, ko ka ce mai sunna.
Na'am. Mm. Mm. Ko nafila misali.
To ko kuma ka ce masa don neman yarda Ubangiji, ba dole ba.
Mm.
In ka yi ka kyauta, za ka ƙara samun kusanta zuwa ga Ubangiji, kuma in ba ka yi ba Allah ba zai azabtar da kai ba.
Mm. Mm. Haka.
Amma shi ma ƙarƙashin shi fa akwai wanda shi ma kuma zai zan dole ko kuma ka zamo abin zargi in ba ka yi shi ba.
Mm. In baka yi shi ba. Na'am.
Misali yanzu in muka ɗauki wanda a dole,
Mm.
shi ne wanga da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tilasta ma kowanne daga cikinmu wanda yake ya mallaki abin da ya kai nisabi na zakka, ko na kuɗi, ko kayan abinci, ko na ma'adanai misali, ko kuma na wasu bisashe, sun ka kai wani adadi na nisabi, kuma suka shekara, kuma sharuɗa suka tabbata cewa mallakar ka ne, to dole ne ka fitar da wannan zakka.
Mm. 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 Mm.
In ka bayar da ka fitar da wannan zakka, kuma Allah bai bar kowa shi wanda ya ga dama kan zakka nan, sai huɗu suwa za a ba. Kuma idan ka duba mutanen nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a taimaka, to su ne hukuma waɗanda sun kai tsananin buƙatar taimako ga al'umma, a cikin al'umma.
Gaskiya.
Kaga dai ya fara da fuqara'u, ya kuma biyo da miskinai.
Mm. Mm.
Kowace fassara ka ɗauka akan, tunda malamai wasu suna da fassara akan fakiri wanda bai mallaki abincin shekara ba, wasu kuma suna ganin cewa fakiri a shine dai wanda bai da abincin yau, wasu su kuma sun fassara miskini shine wanda bai da abincin gobe, ko wasu sun ce a miskini dai wanda kuma shi ma yana da abincin shekara, ko yana da abincin da yana da abinci amma bai kai shekara.
Mm. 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 Mm.
To kaga dai kowane ka ɗauka, su wayannan guda biyun su ne an ka fara ɗaukowa cewa mutumin da ya tashi bai da abin da zai ci gobe, ko kuma yana da abinci amma ba zai wadatar da shi a shekara ba.
Mm. Mabuƙata ne. Mm.
Da yake kasan mai yawancin abincin da magana in an kai ruwan sama ne, tunda ba wani harkokin kimiyya akwai wani noma, kowa zai noma ne gwargwadon ƙarfin shi, kuma gwargwadon 'ya'yansa, ko kuma gwargwadon abin da Allah hore mai na kuɗi da zai iya biya.
Mm.
Amma dai noman ƙato na kaga baka gama shi da noman tarikita. To ga wannan lokaci in ka yi noma, abin nan da kan noma in yana isa ka ga shekara, to falilahi alhamdu.
Mm.
In bai isa ka ga shekara, to ka shigo cikin waɗanda ana iya ba su zakka.
Mm.
Amma ka san su malamai sun ce ana dubin ahwaju, ko da ko yana nesa ga inda an ka hitar da zakka ɗin ne, ma'ana mahi buƙata, wato ma'ana za a fifitar da inda buƙata take ga bayar da misali wannan zakka.
Mm. Mm. Na'am.
Don kaga in kana magana ba da zakka farko, za ka dubi wanda bai da wanda bai da na goben ma bai da, ko na jibin ma bai da, sannan kai magana wanda adda wani abinci na wata ɗaya amma bai kai shi shekara.
Mm. Haka. Haka. Haka.
To kaga shi wannan taimako ne na dole da aka faɗe su, kuma sai aka faɗi masu aikinta, aka faɗi ɗan hanya wanda yake kaga yana da tsananin buƙatar ya kai inda zai na, tunda ba nan ne wurin zamansa ba.
Mm. Mm.
Har aka yi magana bawa da wanda ake biya bashi, kuma da abin nan, duk irin wayannan kaga sun shigo cikin mutanen da ga yau ga al'umma Suna aka ƙoƙarin awa hidima.
Da kuma bawa wanda ke ƙoƙarin ya zama abin nan. Mm. Mm.
In ka ɗauko marayi ya shige cikin waɗannan, tunda marayi in yana da dukiyarsa, ina ma wata damuwa take wadda ya gadi da wadda za ta ɗauki nauyin shi, cin shi da shan shi da sauransu, kuma da makarantarsa da sauran al'amuran rayuwarsa.
Babu.
To wannan kaga dai su ne waɗanda za ka iya cewa dole dole Allah ya lizimta ma al'umman musulmi mawadata su yi jinƙan waɗanda ba su da. Kuma in aka daure aka yi wannan, to za a samu falala daga Ubangiji na farko kayi abin da ya ce ka yi, sannan ka tsira daga azabar shi.
Na'am.
Sannan na biyu kuma abin da zai biyowa baya, duk abin nan da ka bayar, duk da shi ya ce a bayar, ai asalin arziki da dukiya duka na Allah ne. To abin nan da ka bayar, Allah kuma zai musanya maka, ya ƙara maka bisa ga abin nan da kake da shi, kuma ya maye maka da abin nan da ka ɗiba.
Haka.
Tunda manzon sama ya ce wata dukiya ba ta taɓa ragewa ba don mai bayar da ita ya bayas, in dai ya basuwa saboda Allah.
Na'am.
Kuma za mu kai ga wannan nan gaba kaɗan, ko waɗanda ba su yi don Allah ba tun nan duniya, wani jinƙai Allah yana ba su wani sakamako nan duniya, lahira ne an ba su da sakamako saboda rashin imani. To kaga wannan ɓangare kenan na taimakon dole, wanda kuma wajibi ne duk wanda adda wannan, ko kowa bai san ka ba, kai ka san kanka. Kuma yana cikin wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma duk wanda ya biyo bayansa a matsayin shi na shugabantar musulmi cewa khudh min amwalihim sadaqatun tutahhiruhum biha wa tuzakkihim biha.
Sallallahu alaihi wasallam.
A nan umurni ne, ba sai na yi irabin irin wannan umarni na Ubangiji ba zuwa ga bayansa a cikin Alkur'ani. Kalma ta wadda ko ne yanzu ce amsa, ba ka kire su su baka ba, ba ka biya wuri, amma Ubangiji ya ba da umarni khudh, ka karɓa daga wa? Daga ka karɓo daga dukiyar su, suwa su mawadata daga cikin al'ummar ka waɗanda Allah ya ba dukiyar da ta kai nisabin zakka. To kuma wannan shi zai tsarkake su, wannan shi zai tsarkake zuciyar abin dukiyar. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya yi musu addu'a. Ka ganin in baka ba da irin wannan taimako ba, in ka buɗe wannan akwai fassarori da yawa waɗanda za ka iya samu a cikinsu, waɗanda za ka iya hangowa. Na farko kaga in baka ba da zakkar ba, a wajen Allah duke ba ta da tsarki.
Haka.
Na biyu, in ka bayar, ko da akwai wasu kurakurai ciki, za ka samu tsarkinta, Allah zai yi maka gafara, zai sauƙaƙa maka misali ga wasu abubuwa daga ciki. To sannan ai ciki ka sai mata zaman lahiya, domin in ba hidda wannan dukiyar ba an ka yi zakka, an ka ba waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a ba, to me zai faru? Za a samu matsala kamar yadda take yanzu muna da ita a cikin ƙasashen musulmi da yawa. Misali, an samu matsala na waɗanda ba su da abinci, ba su da aikin yi, ba su da kaza, ba su da kaza.
Saboda talauci.
To sun zama mami, sun zama mama al'umma matsala.
Har da kai da ka hana ya zakka.
Hadda kai da kai kuma baka nesa ga ka rasa dukiyar. Kowane irin lokaci za ka rasa dukiya, in ka gaba ka rasa ta ma ba, istijraji ne ka samu, ma'ana kiwon ragon layya. To don haka lokaci zai zo wannan tabbas wani abu zai same ta, bala'uka babu wani abun da ke kare ta don ba ta tsarki. To don haka kuma mutane za su samu matsala, babu tausayi, babu jinƙai, babu soyayya tsakaninka da mutane.
Gaskiya.
Mutane takaicin ka duba duk mai kuɗin da bai zakka ga unguwa, mutane takaici ne suke ji. Kuma wani abu ya faru gare shi sai a ce gwai, maimakon a ce wayo ne Allah sai a ce gwai.
Gaskiya.
Amma mai jinƙan mutane zaka ga da abu ya faru, to kowa sai ga cewa wannan abun shi ma ya damu, kuma ana taimai addu'o'i, ko mutuwa yi addu'o'in da za a yi mishi misali suna da yawa.
Gaskiya.
To kaga wannan ɓangare na dole kenan. To a cikin wanga ɓangare na dole akwai wani ɓangare na dole wanda kuma shi ma ba zakka ba ne.
Na'am.
Yanzu misali, hadisi ya inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wallahi bai yi imani ba, wallahi bai yi imani ba, wallahi bai yi imani ba. Wane ne? Misali, wanda maƙwabcinsa bai amince masa ba, ko kuma wanda ya kwana a ƙoshe,
Maƙwabcin shi
maƙwabcinsa ya kwana da yunwa, shi da shi menene? Hidima ce.
hidima ce nan.
Kila ba shi kaɗai ba ne, su biyu ne, su uku ne, su huɗu ne, su biyar ne. Taimaka musu ga su ci su sha yana ɗaya daga cikin abin da rayuwa ke buƙata. Duk abin za'awa rayuwa bai kai ta ci ta sha ba. Sannan tsaro, Ko in ka dubi maqasid na shari'a da sauransu. To in ka komo akan wannan, kaga kenan mutumin da ya ƙi ba da dukiya ta ko ya ƙi ciyarwa ko ya ƙi taimakon wanda ya ce a taimake shi ko kuma wanda ya san shi na da tsananin buƙatar taimako, a wajen Allah ya zan abin zargi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. Sannan kuma imani ne kaga ya zama na yawa.
Na ƙasashe.
To ashe wannan kaga ya nuna cewa shi kuma wannan ɓangare. To ɓangare na uku a ƙarƙashin wannan, wanda shi ya kamata ya zama ɓangare na biyu, tunda waɗanga na tilas na, bai yiwuwa ka ga mutum shina tsananin buƙata, kana da abin da zaka bashi baka bashi ba, to ka shiga uku a addinin musulunci.
Haka. Haka.
To abin da zai zo na biyu a ƙarƙashin wannan shine na abin da ya shafi kwadatarwa. Ba dole ba, amma in ka yi Allah tabaraka wa ta'ala zai baka lada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ka, kuma kana ɗaya daga cikin waɗanda za su zama na kurkusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kaga misali manzon sama ya ce wanda ya kula da marayi da ni da shi kamar haka. To ai kaga ba dole ba ne sai ka ɗauki marayi ka kula da shi, amma idan ka ga wanda an marayi kuma kana da zarafi ka ɗauki nauyin wannan marayi, ko kusa yake ko nesa yake, kaga za ka samu wannan, za ka samu wannan lada.
Yana da wannan falala, wannan falala.
Kuma idan ka taimaka ma wani marayi ya samu ilimin ƙwarai, sadakatun jariya, ya samu rayuwa mai albarka, ka tsira daga lalata rayuwar al'ummar musulmi.
Na'am.
Sannan kuma ka yi wata shifka wanda yake baka san iyaka.
Ba ka ma san iyakar abu nan ɗinta ba.
To wannan kaga suna ɗaya daga cikin ababen da ya kamata al'umma su kula da shi, na ganin cewa an kula da wannan al'amari na jinƙai. To kaga ɓangaren mu musulmi kenan, gaba ɗaya addinin mutum harko in an ka duba an gina shi akan jinƙai.
Na'am.
Ka dubi irin jinƙan da a tsakanin shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da Khadija. Ka dubi irin jinƙan da a tsakanin Sayyidina Abubakar, Allah ya yarda da shi, da al'ummar musulmi. Ka dubi wani irin jinƙan da a tsakanin dukkan su khulafa'ur rashidin da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakanin yan uwansu, da kuma irin hidimar da suka yi wa wannan addini tun farkon shi kuwa yau. Sannan kuma da irin yadda suka fifitar da kansu, kamar da labarin kan akuya ya tabbata ga duk wanda ya karanta sira, abin nan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen tarihin su za ka ga irin kamar lokacin da sai Abubakar ya taba samun wannan kan akuyan, kuma ya bashe shi ga makwabci, ya ba shi ma ba ga wani ba, har sai da ya zagaya wajen kan mutum 10, sannan dawo kuma wurin sayyidina Abubakar ya ce shi ma ya kawo mai. Sannan a lokacin da ya ce to kaga irin waɗannan duka taimako da jinƙai ga gare mu shina da asali, kuma an gadan muna da shi tun sadda Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan addini namu, haka yake har bisa yau. Kuma ayoyi da yawa cikin Alkur'ani sun yi bayani akan wannan al'amari na zakka.
Gaskiya ne.
Kai malamai ma sun ƙididdige, ba zan iya kawo adadin ba, amma abin suka ce ayoyin infaki, ayoyin ci da mabukaci sun yi yawa bisa ga ayoyin sallah a cikin Alkur'ani.
Na'am.
To ashe kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne.
Wannan na nuna muhimmancin wannan ibada.
Kuma ka duba can ko ga musulunci duk kurakuran da mutum ya yi ko ka dubi irin falalar da akwai ga ciyar da mutum a cikin Ramadan, yadda aka kwadaitar da mu. Sannan ka dubi idan mutum ya yi kafara ta same shi, ka duba ciyar da mutum shi na ciki, ɗayan tabawa misali yana ciki, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To sannan kuma ga daga cikin mayan ayyuka waɗanda musulunci yake girgiza mu suka shine masu ciyar da mutane, yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, suna ciyar da dukiyarsu saboda Allah, kuma suna ciyar da mabukata saboda Allah.
Haka ne.
Duk Qur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo da hadisai da ayoyi masu yawa waɗanda ke girgizawa, ke jawo hankalin mutane, ke yabawa ga mutanen da ke ciyar da bayan Allah, da kuma ƙyace ga mutanen da ba sa iya ciyar da dukiyarsu. Kaga ara'aita allazi yukadhibu bid-din fa dhalika allazi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Kaga ba ƙaramin zargi ba ne.
Gaskiya.
To don haka irin wayannan duka Ayoyi da duk ka tafi cikin Qur'ani ka ja ɗaya biyu uku kana isko, ɗaya biyu uku kana isko su, don nuna muhimmancin taimaka ma al'umma kuma da taimakawa wajen ciyarwa, domin duk taimakon da za a wa ɗan adam na farko ci da shayarwa shine gaba. Su in babu su zaka mutu ne.
Gaskiya ne.
E, ko ga hili kana iya kwana ga wani yanayi, amma farko al'amari shine ci da sha game maganar rayuwa.
Haka ne. Eh, maganar rayuwa kanta.
To yawwa, to don haka wannan shine abin da musulunci ya gada muna. Kuma duk wanda ya karanta Qur'ani ko ya karanci tarihi manzon sama ko ya karanci hadisai, to zai tarar da waɗannan maganganu na taimako da jinƙai ga bayan Allah, ko kuma kuranye mu kowane irin mutum bakin ciki.
Mm.
Ka duba har irin wata shela, duk musulmi wanda ya karatun makarantar allo har ya zo ya karanta hadisi, daga cikin hadisanmu na farko da muke karanta shine Arba'un Nawawi.
Mm.
Ka duba cikin Arba'un Nawawi, manzo Allah sama da kansa ya faɗa categorical, wallahu fi aunil abdi, Allah mai girma da ɗaukaka yana bisa ga taimakon bawa, matsawar bawa yana bisa ga taimakon ɗan uwansa.
Mm. Mm. Mm.
Sannan kuma a wani a cikin Arba'un Nawawi ɗin nan manzon sama yake cewa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabid duniya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmal qiyamah.
Mm. Mm.
Sannan ka tuna ko zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kafinsa, duk mai jinƙai ko ga wannan lokaci yana da wata falala, yana da wata ɗaukaka a cikin jama'a, kuma a wajen Ubangiji yana da raguwa. Ko cikin waɗanda ba musulmi ba, waɗanda ke taimakon al'umma sukan samu wani jinƙai na nan duniya ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, dukiyarsu tana albarka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan shi ina
Ga wancan hadisin ma na matar da ma'ana mace ce wadda ta tafiyar da rayuwarta gabaki ɗaya cikin saɓon Allah, amma kuma sanadiyar shayar da kyanwa ruwa, eh, kare, na'am, ka gani.
kyanwa, kare, kare ruwa wanda ta yi gashi duk zunubin da take Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mata.
Mm.
Jinƙai na abun da ke da anta. Shi yasa ga musulunci ai to kuma sai ka yi magana ita ko wannan wadda ta ɗarme kyanwa, Musa ke na wajenmu, ta hana ta abinci ta mutu.
Mm. Mm. Haka ta hana ta abinci ita kuma.
Ita ko ka dubi yadda hadisi ya zo da bayanin azabar da Allah tabaraka wa ta'ala yake mata akan wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan kaga dabba ce. To kuma sannan ka duba duk da wajen wannan ihsani ya biyo duk da wajen yanka a cikin dai Arba'una Nawawin nan,
Mm. Mm. Ai babban littafi ne.
wanda ba babban littafi ne wallahi.
Mm.
Sai zama na Ubangiji manzon sama ke gaya mana cewa in ma ɗayan ku zai yanka dabba to ya wasa wukansa yadda zai hutar da kanshi ya hutar da ita dabba wajen yanka, ba shi ta dadala ba, yana dadala yana dadala yana gagira abin ya buwaya, ka wahala ka wahalas.
Mm.
To wannan duka kaga wajen babin kyautatawa ne.
Gaskiya ne.
To ina nan shi zai ja ni in kai ga da ba shi na so mai saurin zuwa gare shi ba.
Mm, mm.
Ko wanda ba musulmi ba yanzan shi na taimako ga al'umma, to Allah zai masa wani taimako.
Mm.
Lahira ce Allah ba zai ba wanda duk bai da imani.
Ba shi da rabo a can. Mm.
Amma yanzu ka dubi Bill Gates, da kuɗin Bill Gates sun yi ƙasa har an ka ce ya dawo na biyu ko na uku ne, amma da ya dage wajen taimaka ma wannan ce wani irin wani tsawon shekaru shine aka gani mai kuɗin duniya.
Haka ne. Mm. Bill Gates wanda shine tsawon shekaru shine mai kuɗin duniya.
To ai yanzu ma ya sake koma mai kuɗin duniya na farko, saboda mi shine ke shiga ƙasashe na duniya yana kashe kuɗinsa akan ciyar da wasu waɗanda ba su da abinci, akan taimaka waɗanda ba su da lahiya, ya yi kaza ya yi kaza ya yi kaza ya yi kaza ya yi kaza.
Mm. Mm.
Ga manyan masu kuɗin duniya musulmi wasu sun kame hannunsu suna kallo.
Mm.
To kaga
Gaskiya ne. Akwai waɗanda suna da ciki, suna da kuɗin, suna da dukiyar gata, amma kullum ƙoƙarin su ya za a yi su ta ƙoƙarin ƙara yawanta, sai ka kasa gane meye manufarsu na tara dukiyar mutum kuma musulmi.
Allah ya shirye su.
Kuma sai ka ga ana a hakan da an tafi an tafi an tara an tara sai ka ji wani abin ya zo sai a ce wannan dukiya ta yi ƙasa ko wani abu makamancin haka wanda ba ɗauka an yi amfani da ita a irin waɗannan abubuwan na alheri ba, kuma ta yi ƙasan dai.
Ai mama, to wannan shi abin da muke so yanzu al'umma su fahimta.
Mm.
Kaga yanzu gaskiya ƙasashen Turawa su da ba neman yarda Allah suke yi ba, neman suna suka yi, ko kuma kawai son suka yi su yi, ko kuma suna neman mashiga ta wani abinsu ko kayansu ko sana'arsu ko hajarsu ko ƙasarsu, ko kuma suna son su ci gaba da mallakan mutane.
Mm. Mm.
To kaga suna kashe dukiyarsu saboda taimakon al'umma.
To a karon kala, kafin mu je nan, ina ganin tunda za mu zo nan wurin nan gaba insha Allah, ina ganin bari mu tafi kai tsaye zuwa ga, tunda dama mun yi alkawarin cewa za mu mai da hankali ne akan wannan ibada ta waƙafi. Masu kallon mu za su so su san me ma ake nufi da waƙafi. Wani wataƙila in ka ce zakka, duk wanda ka ce zakka ya san ko me ake nufi. To amma waƙafi, wanda abin takaici ne wannan shi ma, a ce kalmar waƙafi ma da yawa daga cikin mutane waɗanda suke musulmi ba su san ko me ma'anarta ba. Za mu so malam
Ai Jamsu, yanzu in muka je gida Najeriya, in ba don yanzu da baya bayan nan ba, in ka ce ya kamata fa, wato in ka ambaci kalmar waƙafi, to abu biyu na aka ɗauka. Ko dai ma'ana waƙafi mutum yana gidan yari, ko kuma a waƙafi an taka ma birki ga wani abu, a ce to ya kamata a wani waƙafi, ma'ana a taka mai birki ga abubuwan da shi kai don a hana shi yanzu. Ko kuma a ce a wani ai in ka ji ana magana waƙafi, ya ce yaushe an haka shi gidan yari, wai ma'ana yana gidan waƙafi. An ce gidan waƙafi ma'ana gidan yari. Kalmar ma ta biɗi ɓacewa. To amma alhamdulillah yanzu ƙoƙarin da aka yi tun da aka jaddada a aiki da shari'a addinin musulunci a Najeriya, kaga wannan kalmar ta ƙara dawowa. La'alla ma dai mutane mu in kace musu hubusi to sun yi ganewa. To da hubusi da waƙafi duk guda ne.
To a karan kala
Da turanci kuma sai a ce masa endowment. To wata sadaka ce mai gudana, kuma wadda ana ce mata sadaqatun jariya, wadda aka iyakance, kuma wadda ba za a iya mayarwa ba. Idan an ka riga ka ce na ba da wannan gida waƙafi ko wannan mota waƙafi, to ba za ka iya tayarwa ba, za ka iya dawowa da ita ba, sai dai in ka sa sharaɗi: na ba da wannan gidan nawa ko wannan motar tawa ko wannan babur nawa waƙafi shekara 10, ko waƙafi har iyakar rayuwata. In gona ce, in rijiya ce, in wani abu ne wanda ne ake iya amfani da shi. To ma'ana mafi yawancin waƙafi abu ne wanda wata sadaka ce wadda mutum ke ayyanawa domin amfani na wani ko wasu al'umma, ba tare da kuma sa mata wani sharaɗi na kasancewarta ba ga abin nan da an ka yi nuhi zuwa gare shi ba.
Ma'ana wani abu ne kila na amfani, watakila ko gida ko mota kamar yadda ka bada misali, kila ko gona. Mutum zai ce wannan gonar na sadaukar da ita misali ga ya zama cewa tana nan ba za a sai da ita ba, za a ci gaba da kuma amfana, za a iya ci gaba da noma ta, amma duk abin da aka samu daga cikin gonar na amfani to na sadaukar da shi Yawa, saboda Allah.
saboda Allah.
Watakila akwai wasu marayu na wani gari ko ta unguwa, ka ce saboda marayun unguwa ka za a riƙa biya musu kuɗin makaranta misali, ko kuma a riƙa ciyar da su.
Ko kuma masallaci.
Ko masallaci.
Yanzu ba a gaban haram ba akwai masallaci nan, masallacin Ka'aba, akwai wani hotel mai agogo. To ai gaba ɗaya wannan hotel ɗin da ya fi kowane tsawo, duk ba mai zuwa Makka ce bai ga wannan hotel ɗin ba. To a wannan hotel ta yi kowace girma, ta yi kowace tsawo, amma waƙafi ce sarkin Makka yawa masallacin ɗakin Ka'aba ko kuma haramaini guda biyu, Makka da Madina.
Masha Allah. To akan kallon mu dan tafi hutun rabin lokaci, da muka zo sai a ƙara bayani kuma a yi a ƙara mana waɗansu misalan. Da masu kallon mu dan gafarce mu, za mu tafi hutun rabin lokaci don mu dawo in Allah da mu ci gaba da bayani akan ma'ana da kuma abin da waƙafi yake nufi a cikin addinin musulunci. Muna fata ku ci gaba da kasancewa tare da mu.